أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin wato tarbiyya. A darasin da ya gabata mun ji bayani akan abubuwan da ya kamata uwaye su kula da su ɓangaren 'ya'yansu. Muka ji abu tun daga na ɗaya har zuwa na biyar, inda mun ce guda 10 ne insha Allah za mu jero. A yau darasinmu na gaba shine bayani na shidda. Wato ya ce ka tarbiyyantar da ɗanka ko ‘yarka ko ‘ya'yanku ta hanyar ba su ƙissa, ku riƙa kawo musu wani labari, wasu ƙissoshi wanda za su musu amfani. Wato wannan ya ce ba su ƙissoshin nan tana taimaka musu a ɓangaren rayuwarsu, su riƙa samun wani labari, wani abu mai amfanin su a rayuwa. Sannan a ɓangaren addininsu tana taimaka musu san wani abu na tarihi addini, tarihin magabata da sauransu. Haka ma a hankalinsu, ya zamo hankalinsu, wato tana taimaka musu wato a hankalce kenan. Bayan wannan, a kuma ɓangaren lahiyarsu, bi ma'ana suna samun wasu ƙissoshi wanda za su taimaka musu akan haƙuri da juriya da kuma dangana akan al'amura na rayuwa. Sannan tana ma taimaka musu akan abubuwan da suka shahi zamantakewa da mutane. Ita ƙissa abubuwa fanni da dama take taimaka ma yaro. Idan ana ba shi labarin wasu abubuwa, wani tarihi, to zai riƙe shi akan shi kuma zai taimake shi a rayuwar shi. Sai suka ce haka ma jikin shi zai amfano da wannan, domin duk wani labari da aka ba shi na zarumta da wato himma da ƙwazo da wato naci da juriya, kaga zai taimaka mishi ta hanyar shi ma jikin shi ya ginu akan irin wannan. Sannan kuma tana taimaka mishi akan abin da ya shahi wato kamar tunanin shi, ya zamo yana tunani mai kyau, saboda yana da ƙissoshi da labarai na wasu abubuwa da suka gabata, tarihin sahabbai, tarihin annabawa, tarihin wasu manyan malamai, tarihin wasu magabata, da duk wani abu wanda zai amfane shi. To sai ya sa wannan akan shi duk lokacin da yake da wani al'amari yana tuna da wannan ta hanyar ya riƙa kwaikwayo da abin da ya ji na tarihin wanda suka gabata, ya yi koyi da su. Sannan kuma sai ya ce amma ya zamo sharaɗi shine a riƙa ba shi ƙissa wadda take ta ɓangaren abubuwan alheri, ba shi tarihi mai kyau. Duk wani abu da ya gabata mai kyau na tarihi sai a kawo mishi, kada a ɗora ba shi labarai wanda ba su dace ba. Ya ce kawai a riƙa ba shi labari akan amana, ana ba shi ƙissoshi akan wani da ya zama mai amana, ga abin da ya samu na fa'idar rayuwar shi, ko a tarihi an samu wani mai amana ya kaza, ya samu kaza, ko Allah ya mishi kaza da sauransu. Amana ta zamna mishi a cikin rayuwar shi. Haka ma da gaskiya, ya zamo ana ba shi labari akan gaskiya, riƙo da gaskiya, masu gaskiya, kuma gaskiya ga abin da kake samu Allah zai maka kaza da sauransu, sai ya zamo mai son gaskiya kenan. Da kuma tsarkake niyya, duk lokacin da ake ba shi labari to a tabbatar mishi cewa duk abin da kake yi ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake niyyarka, ka san Allah yana sane da kai, yana jin ka, yana ganin ka, komai za ka yi, ka yi domin shi kenan. To sai sa ta yaro ya taso da wannan a rayuwar shi, yana mai aiki domin samun lada, domin neman yarda Allah. Sannan a yi ƙoƙarin hana shi da duk abin da ya shahi ƙarya, magana ta ƙarya, aiki abin da yake na ƙarya. Ana ƙoƙarin nisanta yaro da duk wani abu da ya shahi ƙarya da kuma yaudara, wato rashin gaskiya, ha'inci, yaudara. Duka abin da za shi na yaudara a yi ƙoƙarin hana shi, a ce kada ka yaudari wani, kada ka cuci wani. Kuma ga wanda idan ya cuta ga abin da ake mishi, Allah zai mishi kaza, zai samu wato laihi kaza, za a mai azaba kaza. Da kuma abin da ya shahi swata, a yi ƙoƙarin hana yara taɓa abin da ba nasu ba. Duk lokacin da aka ga yaro yana ƙoƙarin ya ga abu ya taɓa ko ya ji wani abu ya ƙoƙarin sai ya gane shi ko sai ya cin mishi, to sai a ƙoƙarin wato yi mishi faɗa, ana tsawatar mishi akan wannan. Kada a bar shi komi ya gani ya ce sai ya taɓa shi ko kuma sai ya ɗauke shi. A nuna mai duk abin da bai shahe ka ba, babu ruwanka da shi, abin da ba naka ba kada ka taɓa shi. Sai abu na gaba ya ce wato shine cin amana ko zalunci. Duk.
Duk abin da ya shahi yaudara, cin amana, zalunci, taushe haƙƙin wani, to duka a nisanta yaro da irin wannan. Wannan duk muna cikin magana akan abu na shidda ke na jero mana wannan abubuwa akan ƙissoshin da ya kamata a riƙa ba yara suna jin labari akan ƙissoshi irin wannan. Wannan zai sanya musu wato kyakkyawar rayuwa, taimake su a rayuwarsu ta hanyar su tashi da ɗabi'u da halaye na ƙwarai kenan, saboda ana ba su labarin wasu halaye da ɗabi'u masu kyau tun suna yara ƙanana sun taso da su, kuma ana nuna musu illar yin wasu wanda suke saɓanin wannan ayyuka na sharri, na mugunta, na rashin gaskiya, na cuta, zalunci, duk wani abu mara kyau ana tsoratar da su, ana yi musu magana akan irin wannan cewa bai dace ba, ko a ba su labarin cewa wani ya irin wannan hali Allah ya kama shi ya mishi azaba kaza, ya saukan mai da uquba kaza, ya saukan mishi da kaza. To sai yaro tsorata da duk wa'ancan abubuwan da ba su dace ba. Na bakwai ya ce ku tarbiyyantar da yaranku akan wato mamaye musu lokutansu. Kada ku bar yaro ku saka mai lokaci kawai bai san me za shi ba, kullum kwana, kullum wasa, kullum kaza, shi bai da wani abu tsari na rayuwar shi. Ba koya mishi komai da zai riƙa yi ba cewa ya riƙa kaza lokaci kaza, aikata kaza. In an sa shi makaranta, ya fara zuwa makaranta, a tsara mishi yadda in ya zo makaranta zai kula da karatun shi, in ya dawo gida ya riƙa wato abin da ake ce ma lesson ko maraji'a, yana wato bibiyar karatun da ya yiwo. Kada ya zamna ya aje littafin shi ko abin karatun shi ta wasa ko ya je ya ta wasu abubuwa ko ya ta kwanci, shi gashi nan sai kwanci, baya da ƙoƙari da sauransu. To a tsara mishi zai tai karatu, zai zo ya maraji'a, zai tai wasan shi, zai zo ya kwanta ya huta da sauransu dai. Wannan a taimaka mishi, kada a bar shi haka lokacin shi baya da tsari, komi ya ga dama ya shike. To ya ce lokaci bayan lokaci ana tsara mishi al'amura daban-daban. Sannan kuma a bashi wato dama ta yin wasan shi. Wasa har ma mun ji a wani darasin cewa ba kowace wasa za a samu a ƙyale yaro ba, a riƙa ɗaukar wasannin da suke da amfani wanda suke kawar na motsa jiki, kawar na koyon gashi ya ba mu misali kawar na wato motsa jiki ko kuma na wato gina jiki wanda zai riƙa koyon ɗaukar wani abu ko gudda wani abu ko motsa wani abu ko ƙoƙarin yana wasa cikin gida, ɗauko wannan ya kai nan ya kawo wancan, haka dai yana koyon ayyuka. Ko kuma abu na gaba shine ya ce kawai abin da ya shafi iya ruwa. Iya ruwa yana daga cikin abu mai kyau. Yaro idan yana da wayo, kamar irin birane da adda wuraren ruwa, za ka ga ana koya ma yara ruwa tun suna matasansu. Misali tun sun ɗan yi wayo zuwa kamin su girma ana koya musu ruwa, ana kula da su, ana koya musu suna iya ruwa sannu sannu. Kaga ko da yaro zai girma ya iya wannan. Domin ruwa abu ne mai mahimmanci mutum ya iya su domin yanayi yana iya kamawa. To wannan yana da kyau. Sai ce da kuma wasu ayyuka na cikin gida, ɗauko min wancan, kawo wannan, yi mini wannan, gyara wancan, haka dai yaro sai saba da ɗan taimaka ma uwayen shi. Kawar mamashi cikin gida tana koya mishi yin wasu ayyuka, ko baban shi misali yana koya mai ayyuka daban-daban, ya taso da son aiki da son himma da ƙoƙari da taimaka ma uwayen shi akan ayyukan da suke yi. Idan mamashi ce cikin gida na taimaka mata, baban shi ma misali ya je da shi shagon shi ko wurin aikin shi, haka dai yana ɗan nunnuna mai. To sai yaro ya taso da tunani, tsari a rayuwar shi, kai ya zamo kawai shi gashi nan bai san me za shi ba kenan. To ya zamo kuma ana sa shi abin da yake iyawa, ba wai abin da ya ƙarhin shi ba, kowa da gwargwadon abin da zai iya. Mai ɗan ƙarhi a sa shi masu ɗan wato ayyuka da yake iya wanda suka kai daidai yanayin shi, wanda kuma yake ƙarami sai a ba shi irin abubuwa ƙanana. To dai wannan duk abubuwa ne da suke taimakawa ma yaro. Kada a bar shi ya zamna kawai sai wasa sai ɓanna, ya buge wancan, ya tura wannan, ya kada wannan, kawai sai ka ga yaro saboda uwayen shi ba su tsara mai komi ba, mama shi ko baban shi sun bar shi haka, da ya ga abu ya buge shi, ya ga abu ya ture shi, ya hau nan ya haɗo nan, kawai shi ɓanna kawai ya iya, ya ta ɓata kayan gida da sauransu. Amma aka tsara mishi cewa abu kaza wuri kaza ake ajiye shi, abu kaza ba a aza shi nan, wancan ba a mai haka, wancan ba a taɓa shi. Wani abu mai haɗari kamar madubbai ko wasu abu a ce wancan kar ka taɓa shi, a nuna mai rashin wato kaiwa ga wannan, a ce kada ka zo wurin abu kaza ko kada ka taɓa kaza ko kaza, kada ka ture shi ko da sauransu. To sai yaro iya gano yadda abubuwa suke, san abu kaza yana da tsari, komai da tsari yake taya. Kada a bar shi haka nan yaro ya zama bai da tsari, komi yi shi ke duk abin da ya ga dama. Sai ya zama ya hinjire bai jin magana kowa kuma bai tsara komi a rayuwar shi. Wannan dai abubuwa ne a taƙaice wanda za mu ji insha Allah wato.